Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Matasa a Yau, wanda ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Politics and Business, wato gidan talabijin da ke baje wato batutuwan harkokin siyasa da kuma na kasuwanci da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyata, ni zan gabatar da wannan shiri, kuma a cikin filin ina tare da wato Ambasada Dr. Abba Sharif, wanda shine jakadan wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma mataimakin shugaban ƙungiyar sake gina arewacin Najeriya, wato Rebuild Arewa Initiative for Development a turanci kenan. Ambasada kuma Dr. Abba Sharif, muna maka barka da kasancewa cikin wannan shiri namu na Matasa a Yau.
Assalamu alaikum, alaikum salam.
To, kai tsaye na matsayinka wanda za mu ce shugabannin matasa kuma kuke gwargwamai akan abin da ya shahi matasa da shugabancinsu. Matasa sun kafe kai da fata cewa daga 1 ga watan Agusta za su tsunduma a cikin zanga-zanga a Najeriya ta nuna fushi da yanayin kunci da tsadar rayuwa da ake fama da shi a Najeriya da rashin aiki da matsalar tsaro. Me ka fahimta game da wannan zanga-zanga ta gama gari da aka shirya a Najeriya?
A to, a zanga-zangan da ake tsammani za a yi, doka dai ta yarda yi zanga-zanga, amma mu abin da muke tunani da abin da muke hanga da abubuwan da ya faru a gaba a baya, mu muna ba da shawara ita yin zanga-zangan me zai haifar? Ba mu san abin da zai haifar ba, domin duk lokacin da mutane suka fito, ko da malamai aka tara akwai mara kirki a ciki, ko da fastoci aka tara akwai mara kirki a ciki, ko da jama'a aka tara akwai mara kirki a ciki. A duk jami'an tsaro za su ba da tsaro.
Amma me yasa kake kallon me zanga-zanga za ta haifar, ba ka kalli su matasan mecece buƙatar saka gwamnatin tarayyar Najeriya?
A buƙatar su da gwamnatin tarayya, ana magana akan cewa matsalan da ake ciki a gyara.
Wace matsala?
Na tsadan abinci da rashin aiki da rashin karatu da abubuwa da dama da suke rigawa kan cewa ya kamata a tashi a saya gwamnati ta gyara wannan abu.
To, kai ka san kuma ka da gwamnati ta san da wannan matsala, ko a yadda kake bibiya gwamnati bata san da wannan?
A gwamnati ta san da wannan matsalan, kuma kullum suna cewa za su gyara, amma fita zanga-zangan idan aka fito ba san inda za ka kare ba. An san da fitan, amma kuma ba sani ba, domin abin da ke faruwa a cikin mutane akwai abubuwa da yawa da yake tafiya. Na farko abin da za ka duba, akwai talauci a kasan, kowa ya sani. Akwai mutanen kirki, akwai marasa kirki. Kar a fito ne a je ana fasa shagunan mutane, ana kone-kone. Kaga duk lokacin da za a fara sata ko kuma kone-kone, kasan dole ma'aikata sun hana wannan abin da za a yi. Idan kuma za su hana, to duke-duke zai shiga tsakanin, kisa zai shiga tsakanin. Saboda haka tun da farko idan aka fita zanga-zangan, shin abin da nake tambaya, ina za a je a saya?
To, ai zanga-zanga tana nan da shugabannin ta ɓoye, kuma suna nan da manufofin ɓoye. Ba gani kamar sai lokaci yayi za su fito su bayyana abubuwan da za su kasance cikin zanga-zangar da ina za a tsaya kuma menene buƙata?
Eh to, abin da yake faruwa, mu abin da har yanzu ba mu gani ba, su waye suke leading abin? Ko da wani abu ya faru ya kamata a neme su, amma har yanzu dai ba wanda ya fita ya ce ni ne na shirya wannan abin, babu. Da ce kamar Labour ne suke yi, an san cewa Labour suke yi, amma har yanzu ana ce a fito zanga-zanga, a fito zanga-zanga rana kaza, rana kaza, suwa?
Kana nufin har yanzu ba a san shugabannin wannan zanga-zanga ba, ko ba a san inda za su nufa ba?
Har yanzu ba a sani ba, ba san kuma inda za a nufa ba. Mu dai muna sauraro, har yanzu ba mu gani ba.
To, kamar ita uwar ƙungiyar ku baki ɗaya wadda kuke fafutukar sake gina arewacin Najeriya daga irin kalubalen da yankin ke fuskanta, ga an zo an samu gyara. Menene matsayin ku kan wannan zanga-zanga da matasa ke ta cewa za su shiga a ranar 1 ga watan Agusta?
Mu masayanmu, mu da muke son mu raya arewa, mu canza duk abubuwan da ke tafiya, muna ba da shawara a gwamnati da talakokin gaba ɗaya da mutanen da suke ƙasar da youth. Ba ma so a yi zanga-zangan nan, ba san abin da zai haifar ba. Muna gaya gwamnati akan cewa tun kamun lokacin ya yi, ita ma su nuna alamar cewa ga abin da za a canja tafiyar nan, abin da mutane suke buƙata a lokaci ɗaya da ba zai yi ba. Kasan wata ɗaya suka bayar, wata ɗaya kadan akan abubuwan da muke ciki.
Amma wasu na ganin wa'adin ma yayi tsawo, wanda zai fita zanga-zanga ya ba da wa'adin wata ɗaya. In har gwamnati daga su take za ta iya kawo gyaran da ake buƙata cikin wata ɗaya.
A to, halin da Najeriya take cikin ba zai yi a gyara a wata ɗaya ba. Abin da ya lalace a wata shekara 5, shekara 10, shekara 20, Ka gyara shi a cikin wata ɗaya ba zai yiwu ba. Sai dai mun sa haƙuri a tsakanin. Domin a rayuwa duk abin da kake tsammani, Allah yana jarraban bawan shi ta kowane hanya.
Amma ai Najeriya ana ganin ba arziki ke bata da shi ba. Matasan ne da ke kalubalantar shugabannin suke musu murɗiya da danniya ta ƙin ba su haƙƙinsu. Shi ya kai ga haka, ba arziki da dukiya ke Allah bai shimfiɗa ba a Najeriya.
A to, arziki ma Najeriya tana da shi. Amma abin da nake tsammani, abin da nake tambaya, gwamnatin da ta wuce da gwamnatin da muke ciki yanzu, duk bashin da ake dokan nan, idan muna arziki, me yasa ake doka bashin nan? An doki bashi fiye da ke tunani a yanda muke jin labari sosai, kuma ana faɗa. Najeriya tana arziki, bashin da ake doka kuma da arzikin da muke shine za a biya. Ina arzikin take tafiya? Bashi ake biya.
In har ƙasa na ciwo bashi, bai kamata ta buji ƙirji ba ta ce tana da arziki?
A'a, bai kamata ba. Bai kamata ta bugi ƙirji ta ce tana da arziki ba, bai kamata ba wallahi.
Amma kana ganin matasan har malamai da ake ganin su ne aka fi daratawa a cikin al'umma, aka fi ba girma, duk kusan malaman da suka nuna rashin goyon bayan su ga wannan zanga-zangar, za a ga matasan ba su yadda ba kuma ba su amince da ra'ayin wannan malami ba.
Eh to.
Ya ku za ku kasance da ƙungiyar ku da kuke fafutukar sake ginin arewacin Najeriya, kuma kun ce cikin sake gina ta matasa na fama da yunwa, ba a zuwa makaranta, tsada abinci ta yi yawa, akwai matsalar tsaro. Me kuka yi don ku magance wannan matsala ta yadda in kun fita ku gaya matasa kada su je zanga-zanga kuma su amince da ku?
Eh to, abin da yake faruwa, matasa suna surutu akan malamai da suke magana, ba sa goyon abin da malamai suke magana. Suna ganin malamai sun karɓa wasu abubuwa a hannun mutane. To duk wanda zai ce maka Allah, sai ka doki Allah ka bar mishi da sauran abin.
Amma ba ka gani an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa?
Eh to, abin da nake so ka gane, ai shi yunwa da talauci da kana gani, annabawa da yawa Allah ya jarrabe su. Malamai abin da suke maganan, ai Allah ya ce, annabi ya ce, abin da suke faɗa kenan. In suka fara wannan nan tsakanin ku da kai da Allah, ka doki Allah sai ka bar su. Allah sai ya gyara maka.
To amma ba ka gani kamar matasan sun gwada cewa tula ta kai bango, sun gane cewa kamar da malamai da shugabanni yanzu bakin su ɗaya ne?
To abin da nake so ka gane, idan ka ce malamai da shugaba bakin su ɗaya ne, in ka fita zanga-zangan wajen wa za ka?
Za su ce ba ka ga ƙasashen duniya ba yadda ake zanga-zanga ana zuwa neman kwato 'yanci.
A to menene inda ka san da duk sun fita zanga-zangan, menene makomansu?
Ga ƙasar Kenya yanzu har shugaban ya janye dukkanin ƙare-ƙaren haraji da ya yi, ba gani in matasan suka fita zanga-zanga shugaba Tinubu zai ce to yanzu ya dawo da tallafin mai da sauran
Eh to, abin da muke tsammani a yanzu, muna gaya shugabannin kafin a fita zanga-zangan, duk abin da ake tsammani za a janye, a janye shi. Ai muna ba da shawara sosai yanzu. Kar a bari sai an fito tukunna a ce za a janye wani abu. Muna ba da shawara tun kamun a fito.
Ƙungiyar ku ta yi taro kwanan nan.
Sosai.
Wa'anne abubuwa ne kake ganin kuka ba gwamnatin shawara na ta canza?
Mu abin da muka ba gwamnati shawara ta canja, batun doka ma'aikata, dokin maganan boda, maganan agric.
Harkar noma.
Harkar noma. Harkar noma nan, da Najeriya da ana maganar Najeriya yanzu kullum muna magana mai, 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 mai. Lokacin da ba mai, da me muka nemo hanyar mai? Da noma muka nema. Noman ne muna bada shawara kowa ya fita ya noma, amma abin da muke ba ma ce mutane me yasa ba sa noman, matsalan tsaro. Muna ba gwamnati shawara ne duk tsaron nan a ɗauki mataki. Shugaban kasa ya tashi, vice president ya tashi, gwamnonin su tashi, sanatocin su tashi, House of Reps su tashi, House of Assembly su tashi, local government chairman su tashi, su tare da ya kamata ma su ne za su hada kai gaba ɗaya a ɗauki mataki duk abin da za a ɗauka masu akan tsaron nan. Da an samu tsaron nan, noma wallahi ba abin da zai hana mu samu abin da za mu ci.
A samu arziki ta ɓangaren noma.
Duk wanda yake tunkari da mai ba arziki a kasan shi.
Arziki shine abinci.
Shine abinci. Duk wanda yake tunkara da mai da yake kasa da baya gani, idan ya ce shine arzikin kasan shi, Yana cikin talauci.
yana cikin talauci.
Ah, ba mu da mai yanzu? Ba ma cikin talauci yanzu? Yunwan ba ta dame mu ba? Rashin tsaron babu? Gashi ai muna da mai, amma bai mana amfani ba. Duk mutum da zaka je ka same shi yanzu zai maka magana yunwa. Kuma gaskiya ne. Shinkafa naira 70,000, 60,000, 80,000. Wani ba ma halin da zai siya wannan shinkafa buhun ma. Yau masara ma ya kai 100,000 da wani abu. Abin da da ana ba wa mutane ma yawanci suna ba dabbobi ne ba sa ma ci.
Saboda haka tsaro shine na farko.
To ku kuna shiga ku fita ku ga shugabannin nan ku zanna da su, wani shiri kake ganin suna yi? Da gaske ne za su iya tunkara waɗannan ƙalubale su magance su, ko dai suna bacci ne kan gadon mulki?
A to, mu in muka yi musu magana suna ce suna kan insha Allah za a ɗauki mataki a kai. Duk wanda zai gaya maka insha Allah zai ɗauki mataki, ba abin da za ka yi a kai. Abin da yake faruwa kenan. Muna ba su shawara fa, idan aka yi kuskure aka fita, abin da zai haifar din gwanna ma yanzu da alama.
Yanzu dai da kai matsayinka da matsayin ƙungiyar ku ba ku amince da matasa su fito zanga-zanga ba, balle ma ku a ce an gan kun yi jerin gwano kuma kun fito nan.
Mu dai ban gwada sarari a fito a yi wannan abun ba, domin ba mu san abin inda zai karasa ba. Domin da a ce ka san cewa ga wanda ya doki matakin wannan abin, sai ka san kuma wani mataki ne ya doka na rufa talakokin Najeriya asiri. To abin ne komai shiru, ana ce da a fito, a fito, a fito. To ta ina za a fito? Da wa za a fito? Ina za a saya? Kaga ba shi da dalili. Da a ce kamar wani ƙungiya ce da an can president nashi ko kuma an cin samun nashi, an san kuma inda suka dosa, sai a san cewa ga haniyansu. Manufan ne har yanzu ba sani ba.
To ina ganin bari mu shiga wato batu na biyu. Ba Hausa na cewa jiki mai magayi, gwamnati ta san abin da ya kamata ta yi, su ma matasan sun san iyakar, sun san abin da ya kamata Kana sanar da kace na ce da ake ta yi game da rikicin matatan mai ta Aliko Dangote, wanda shi shugaban hukumar rarraba man fetur a Najeriya, Malam Faruk Ahmad, ya fito ƙarara ya ce matatan man Dangote na so ya yi kaka gida a harkokin man fetur a Najeriya, abin da ake cewa monopoly, ya zama shi kaɗai ke sai da ɗan wato tataccen man fetur.
Sosai ya kamata.
Sannan kuma ya ce man diesel ma da matatan man Dangote ke sarrafa ba shi da inganci, na ƙasashen waje da Najeriya ke sowa ta shigo da shi ya fi kyau. Shi kuma Dangote duka ya musanta wannan zarge-zarge, har ma kakakin majalisar dokoki ta ƙasa ya je ya kai ziyara wannan matatan mai ta Dangote, aka samu akasin abin da shi Faruk Ahmad ya bayyana. Ya wannan labari ya zo maka, kun mi ka fahimta game da wannan dambarwa ta matatar mai ta Dangote?
To abu da nake mamaki sosai akan maganan refinery na Dangote, a lokacin da yake wannan abin, idan aka ga bai ga kiman yayi wannan abin tun da farko, bai kamata a bar shi yayi wannan abin ba.
In ƙarfin shi bai kai ba ne ya mallaki matatan man fetur ɗin kake nufi?
Bai kamata a bar shi ba tun da farko ba. Ya riga ya yi kuma ya fara. Ha, to a Najeriya yanzu akwai inda ake refining ban da shi? Ai babu. Da a ce akwai biyu ko uku ko huɗu, in aka nuna duniya kan cewa shi kadai yake so ya mamale komai ne, sai ka ce za ka yarda. To yanzu babu, shi ne dai kadai wanda yanzu ya yi din. Kuma duk abin da za ka yi, idan mutum ya ce maka yana abin da ba daidai ba, ka gaya mishi gyara kayan shi, ai ba fada ba ne. Ya kamata a nuna mishi yadda zai gyara wannan abin.
To kai kaya da Dangoten ba daidai yake yi ba, koko kamar yadda wasu ke zargi ana so a mai zagon ƙasa ne, kamar wannan gwamnatin ta shugaba Tinubu da kuma wata makarkashiya da take shirya ma wannan matatan mai ta Dangote?
To abin da yake faruwa, a zagon kasa ko kuma a gwamnatin Tinubu ne yake mishi wannan abin, duk wannan ba ka sani ba tunda baka cikin abin. Amma abin da kake gani a bayyane, ai na gani a TV ana gwadawa kuma ana ci yayi. Gwamnati mai fito ya kamata ya fito ya ce cewa abin bai yi ba, a nuna duniya ga abin da yake tafiya. Amma ni abin da ke tsammani dai, ana tunanin cewa duk ba shi da muka shi nan, ina gani kamar man Najeriya mu yanzu baya hannun mu ma nake gani.
Eh, da kwai yarjejeniya wadda aka yi swap deal, an ba Najeriya dalolin kuɗi ta yi bukatunta, ita kuma ta ce a ci gaba da ɗiba ɗanyen manta.
To in za a diba danyen mai, idan nasu mai kare ba, ta ina za a doki wani a ba Dangote?
Ai ba magana a bashi ba, shi Faruk Ahmad in baka manta ba ya ce wa Dangoten ma bai da lasisi.
A'a.
Sai abin yake ɗaure wa mutane kai. Ko kai abin ya ka fahimce
To abin da abun mamaki ne, idan shi ma ya fara Dangote ba shi da lasisi, mutane ma za su mishi dariya yi. A birni muke ba, ko gida za ka gina a nan, ai sai ka ji development control an baka approval kafin gina. Duk ginin da ya saya yayi da kuɗin da ya kashe na bashi da lasisi za ka bari yayi?
Takardar mallakar gida ma kawai, ba kamfani ba.
Ba kamfani ba, takardar mallakan gida ma dai mai daki biyu sai gwamnati ta baka, sai ka rubuta yadda za ka yi zanen, ka kai zanen za a yi approval tukuna a zuwa ginin. To balle kamfani kamar refinery da wannan a ce ba shi da lasisi har aka bar shi ya gina, Ya fara kuma tace mai nan tukuna, aka tabbatar mai din baya tacewa mai kyau. A yanzu ne aka san bashi da lasisin. Ya kamata a gaya duniya haka? Idan hakan ne, su da kansu ai ba su san aikin da suke ba kenan, tunda har suka bar shi ya gina zuwa haka. Ko dama ana tunanin cewa a bar shi ya kashe kuɗin shi, sai dai ya zo wannan matsayin kuma a lalata shi. Ha, to in haka yi hakan, Najeriya ne ta koma baya ko kuma Dangote?
A Najeriya ai da ƙarhinta da kuɗinta da
La la la, abin da nake so ka gane, ai kullum muna tunanin cewa matasan ba su da aiki.
To ai kaga shi ya ce ma in ma haka ne, kamfanin mai na ƙasa ya sai matatan man su ba shi kuɗin shi kawai. Ya dama ya ce zai kafa wani kamfani na sarrafa ƙarafa, ya ce ya fasa. To yanzu ita wannan matata ma ya ce idan haka abin zai tafi, a ba shi kuɗin zai sai da ya ƙara gaba.
A to dama abin da yake faruwa, idan ba za a bar shi ba, ya kamata ya saurara gwamnatin. Bai kamata ya asara, bai kamata kuma a bar shi haka ba. Abin da nake so ka gane, shi rayuwa da kana ganin idan har wannan zai fara haka, mutum 50,000 ko 70,000 za su yi aiki a wajen aiki. An rage talauci da marasa aikin. A kuma 'yan Najeriya zai ɗauka aikin, ba daga waje zai kawo ba. Muna surutu kullum, ba mu da aiki, ba mu da aiki. Ga abun aikin da ya kawo. Abin da ke so ka gane, a Najeriya bai kamata ma duk mutum da ya samu kuɗi ya je waje ba, ya tara wajen. Ya kawo kuɗin gida, dan gida ne, kuma ma'aikatan 'yan gida zai ɗauka. Duk matsalan da yake samu sai a gyara abin kuma a fara bashi.
To kamar wato babban madugun wato adawa a Najeriya Atiku Abubakar da irin su Peter Obi, irin su Femi Otedola, irin su Dele Momodu, duk sun bayyana cewar wannan abin da gwamnatin Najeriya ke yi wa Dangote kafar angulu ne, kuma abin ban haushi ne, kuma hakan ma zai tsorata wasu 'yan ƙasashen ƙetare, ba za su yi ra'ayin shigowa Najeriya su zuba hannun jari ba. Ka goyi bayan su koko dai kana ganin sun sa siyasa cikin?
A'a, yanzu ana maganar Najeriya na, ba maganar siyasa ke ba yanzu. Maganar Najeriya ke ba maganar siyasa ke ba.
Siyasa ta wuce yanzu.
Siyasa ta riga ta wuce yanzu, ana maganar Najeriya ne, ya za a yi a gina Najeriya.
Ƙasar aka sa gaba.
Ƙasar aka sa gaba.
To ka goyi bayan su kenan da suka ce gwamnatin Tinubu na so na shirya ta makarkashiya kan ita wannan matata?
Dole ne. A to abin da ke so ka gane, shi Tinubu ya san cewa abin da ma'aikatan ƙasar suke gaya mishi hakan ne. Ai abin da ke so ka gane,
Ko magana ba ta zuwa kunnen shi?
Mai yiwa idan har matsalan ya zo haka, ai abin da za ka kai a gabanka da shi za ka yi amfani. Yanzu ka duba wanda yake kasan, shi ne yake cewa ba shi da lasis. Abin da zai je gaya mishi kenan, abin da zai je gaya mishi kenan. To a matsayin shi na babba a yanzu, ya kamata shi ya tashi ya saya, ya nada kwamiti a je a duba wannan abin da gaske ne kuma da gaske ba. Zai yi a gyara. Ha, mutum da ba refinery ma ya kawo balle gyara. Yanzu gwamnati ta mayar da hankali shi kasa, ya duba wannan abin da ake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Ha, yanzu misali, ai ka kira ni nan na zo, ai kana tambaya na a rubuce ne, tambayan da kake yi kai ka rubuta, kai ne kake tambaya na. Muna amfani da kai abin da ka rubuta ka kawo ne. Ba zan yi magana abin da ni na zo da shi ba, sai dai mu yi magana akan abin da kai ka rubuta. To abin da yake tafiya kenan. Ha, da Atiku da su Peter Obin gaba ɗaya, ai idan kana matsayin shugaba, akwai na ƙasar da suke aiki da kai. Duk abin da aka rubuto maka aka kawo wannan wajen ka, ba zai yiwu kai shugaba ka ce ba zai yiwu ba, amma kuskuren da ake samu a nada kwamiti.
To tunda ka ce kwamiti, kamar su majalisar dokoki da majalisar dattijai da sun yi kuraren cewa an abin da yake tafiya za su buƙaci shugaban ƙasa ya kori shi Faruk Ahmad, shugaban hukumar rarraba man fetur ta midstream da downstream, kuma shi ma Mele Kyari za a kore shi daga kujerar shi, saboda an yi zargin cewa kamar ma a kamfanin mai akwai waɗanda suka mallaki wata matatan mai a ƙasar Malta. Ya kake ganin wannan kurari da su 'yan majalisar suka yi?
A to yan majalisa ai bai kamata su yi kurari ba, dama su aiki ai lawmakers ne.
To ai suke tabbatar da doka da oda, su kuma su rubuta su tura, in an amince sun amince za su tura ma shugaban ƙasa.
To ai abin da ke so ka gane, maganan zanga-zanga da maganan mai da kana tafi nan, duk ya kamata su ne ma a gaba su zo na su yi wannan abin. Ya kamata su gaya wa talakokin Najeriya gaba ɗaya, ku yi zaman ku, mu da kuka zaɓe mu muka zo, mu za mu bi kadun abin. Da su sun tashi su ne suke wannan abin, maganar zanga-zanga babu. Akwai rep, akwai sanata, ai ko ba ka ba? Ai suna wakiltan talakokin da muke na Najeriya ne gaba ɗayan mu. Su ne ya kamata su tashi, kar a bar a yi zanga-zangan. To ga mataki da za mu ɗauka, wannan abun ba gaskiya ba ne. A'a, gaskiya ne, mun yi bincike. Ai akwai kwamiti na harkar mai din, babu ne?
A Senate akwai, a rep din akwai yayi. Su ne yake fata su fita su gaya duniya fa mun yi bincike abun fa, ga gaskiyan abun, ga rashin gaskiyan abun. Su ne ya kamata su gaya mutanen Najeriya.
Shirin Matasa a Yau ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Politics and Business, wato gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci, inda muke tattaunawa da Ambasada Dr. Abba Sharif, wanda jakadan wanzar da zaman lafiya ne na Majalisar Ɗinkin Duniya kuma shirin ci gaba, ku dakace muna dawowa. To madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na Matasa a Yau wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Politics and Business, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla, inda kai tsaye muke tattaunawa da Ambasada Dr. Abba Sharif, jakadan wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya kuma mataimakin shugaban ƙungiyar sake gina arewacin Najeriya. Ambasada, muna maka barka da dawowa a cikin shirin. To bari mu duba batu na gaba, shine matakan da ake ganin majalisar dattijai ta ɗauka, wanda wasu ke bayyana ta da kamar ta zama wata 'yar amshin shata ko kuma wani abu makamancin haka. Kaga yadda aka cire Sanata Ali Ndume a matsayin babban mai tsawatarwa na zauren majalisa, kuma aka cire shi daga mataimakin kwamitin tsara wato daftarin kasafin kuɗi na ƙasa. Ya wannan abin ya zama hukumomi, ya ka kalli matakin da ita majalisa ta ɗauka?
A majalisa matakin da suka ɗauka sun yi kuskure sosai. Shi a rayuwa, duk mutum da yake tunanin cewa ga matsalar da ake ciki, ga talakoki suna surutu, ga abin da ake yi, idan har a cikin ku wani ya fito ya ce abin da mutane suke magana nufa gaskiya ne, saboda ga matsalar da ake ciki, ga kuma wahalan da ake ciki, ku ya kamata gaba ɗaya wannan nan bai kamata ma ku siye shi a wannan abin ba. Saboda me yasa? Ya gaya muku abin da jama'a suke magana, ya gaya muku kuma jama'a Shi wakilin jama'a ne, kuma ya gaya muku abin da jama'a suke fuskanta.
Shi wakilin jama'a ne.
In ba fita ya magana ba, mai yiwuwa inda ya fito kuma ba su bar shi ba. Inda ya fito sun gaya mishi damuwan shi, damuwan su, dole kuma ya zo majalisa Ya gaya ma jama'a damuwan.
ya gaya.
Idan ya fita, sai kuɗin gaba ɗaya sai ku yi kwamiti, ku zo na tsakanin ku da shi da kuɗin, ku san yadda za ku yi ku gyara, amma ba za ku nuna duniya akan maganar da ya faru nan kun sige shi ba. Dole mutane su duba cewa ba kwa damuwa da abin da yake kasa.
Kamar su ma 'yan amshin shatan ne dai kenan.
To abin da yake ba, in ma suna tsoron cewa magana shi zai kawo hargitsi, ba shine za gyaran ba, cire shi ba shine gyaran ba. Wannan tsakanin ku za ku zo koma ku gyara wannan, ba za ku nuna duniya cewa abin da yayi magana akan Najeriya mun sige shi a kujerar shi ba. An yi kuskure sosai, an yi kuskure sosai.
To amma ba ka gani shi Sanata Ali Ndume da yau matakai tun a lokacin gwamnatin shugaba Buhari yakan buƙaci lokaci ya je ya ga shugaba Buhari ya gaya mai ainihin damuwar 'yan ƙasa, da ya bi shi ma ya yi haƙuri da an ba shi dama ya ga shugaba Tinubu, amma ya je ya tara 'yan jarida ya ce musu wai an kewaye shugaba Tinubu, wasu sun yi bango sun kewaye shi ba a ganin shi, sun hana kowa ya gan shi.
To na ji hakan ya yi magana, amma shi da kan shirin ma abin da zai duba, idan da a ce lokacin Buhari yana ba Buhari shawara, Buhari kuma ana buɗe mashi ko ba shiga. Buhari daban, Tinubu daban, ma'aikatan Buhari daban, ma'aikatan Tinubu daban. Abin da nake so ka gane shi a rayuwa, idan aka yi maganan hakan, za ka zo ne gidanku inda kuke, ai shi ma yana da shugaba, za su yi magana shugaban su tare su tafi, ai ba za a hana shi ganin su ba. In ana tunanin cewa shi kadai ba zai iya ganin shi ba, idan har mutum biyar shida, ai za su gan shi. Kuma duk idan abin da aka hana ka ka gan shi, za ka fita media ka gaya mishi cewa ba na je ne an ki a hana ni in ganka, ga damuwar Najeriya, ga damuwar Najeriya, ga damuwar Najeriya. A matsayin shi ma ya kamata ka yi hakan. Amma abin da yake faruwa shi a tafiya, duk mutum da mutum ne ya zaɓe shi ya zo.
Shi wakilin jama'a.
Wakilin jama'a. Akwai inda idan kai shiru ba za a yi magana ba, akwai inda kai shiru kuma ba za a barka ba.
Akwai senator da zai shuru bai magana ba, wanda zai magana wajen shi. Amma kamar mu da muka fito a Borno, sanatocin da suke Borno ko kuma suna House Rep ba su isa su shuru ba idan suka ga abu. Domin mun ga wahala, mun ga wuya, mun ga yunwa. Duk wanda zai ga a tafiyan da ake tafiyan nan yanzu, idan ya ce ba zai fita ya magana akan Borno ba ko kuma akan Najeriya, to wallahi yana waye ya koma gida a saurari shi.
To amma kada ka manta shi Sanata Ali Ndume, mataimakin shugaban kasa, daga wannan jiha ya hito. Har a ce bai da ta da za a iya ga Shatima ya gama, Shatima ya gama Tinubu, sai ya yi terere ya faɗi ma cewa yanzu wai Tinubu sun zagaye shi, akwai 'yan cabal ba a ganin shi, wanda shi shugaba Tinubu kwanan nan ya ce shi bai da wasu 'yan cabal.
To abin da nake so ka gane, idan da a ce ya ce Vice President Shettima ne yake so ya gani, an zagaye shi, mutane za a yi magana mamaki sosai. Gaba ɗaya saman ya nema ya gani. Shi ma ya kamata da farko ma ya je wajen Vice President din ya gaya mishi ga abin da ke tafiya, su tafi tare.
To a gurguje, lokaci na kallon mu.
Eh.
Jam'iyyar APC ta buƙaci cewa in akwai wata jam'iyyar da yake so ya fice ba mata jam'iyyar ta, saboda yana nema ya kawo matsala cikin wannan jam'iyya mai ɗimbin magoya baya, wanda kalaman nashi kaman suna barazana ga wato ƙarfi da nasara ta jam'iyyar APC. Me ka fahimta da wannan dogo takarda da ake ma Sanata Ali Ndume ne in yana da sha'awa ya fice daga jam'iyyar APC?
A to ai shi ne abin da na gaya maka, ba maganar jam'iyya ko maganar siyasa ake yanzu ba, maganar Najeriya ake. Ai maganar Najeriya ake, ai ba maganar jam'iyya ake ba. Ai idan ma wani siyasan ne yanzu yana mulkin, da abin da zai faɗa zai wuce haka, da abin da zai faɗa zai wuce haka. Dan yana fatin ne ma na jin kamar yayi sauƙi zuciya kaɗan kaɗan. Kuma ita fatin ta yi kuskure. A kullum in ana maganar Najeriya, kar ku kawo maganar fati, kar a kawo maganar jam'iyya.
Ana maganar damuwa al'ummar ƙasa.
In ana magana damuwa al'umman kasa, ba maganar siyasa. Sai ka duba maganar da yake, shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Ha, to in kana magana ma jami'anka ne, idan ba a kirkin ba, idan ka koma wajen da aka zaɓe ka, kai za a barka ka zauna lafiya? Ai ba za a barka ka zauna lafiya ba, ba za a barka ba. Mu dai mun san cewa duk wanda ba zai tashi ya yi magana akan jama'an shi ba, to daga ƙarshe kowane jami'a ka tafi, ba wanda zai bi ka.
To ambassador, lokaci na kallon mu, cikin minti 1, me zaka ce game da shirin shugaba Tinubu na da ya ƙara wa shugaba 'yan sanda na ƙasa, Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya, wa'adin shekara 4, an maida shi kamar tenuwa har sai an sake zaɓen wani shugaban ƙasa, sannan wannan shi Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya zai yi murabus?
To abin da yake faruwa a yanayin tafiyan a yanzu, ya ga ƙoƙarin shi ne, ya ga yanayin da yake tafiya, ya kara mishi shekara 4. Sosai dai mu yi addu'a Allah ya sa zaban da zai shekara 4 ya fi bayan kyau.
To wasu na ganin kamar 'yan baya waɗanda suke da karsashi da burin su ma su gama aiki a tsarin aiki, su ma su kai ƙololuwa, an kashe masu wannan tsari.
Duk dama haka ne mana, ai idan ka hana tafiya wanda zai tafi, dole na bayan su ai za su ci ciwo gaskiya. Gaskiya za su ci ciwo.
To kai kana goyon bayan irin wannan tsarin da shugabanni ke ƙara ma irin jagorori wa'adi a hana 'yan baya su ma su cika?
A to ai wannan dama bai kamata ba. Duk abin da in aka ce akwai lokaci, idan lokacin yayi mutum ya fice, na bayan shi kuma ya zo gaba. Ai shi ne cin gaban. Ba zai yiwu ka hana wanda zai tafi kuma ka hana wanda zai shigo wajen ka hana shi shiga ba, ba daidai ba ne akan. Dama kullum abin da muke tunani, idan mutum ya lokacin shi yayi, duk abu da lokaci, idan lokaci yayi ka bar shi, sai ka dubi na bayan shi, shi ma ya taso, na baya ma ya taso, da haka da taso. Amma idan ka riƙe wannan ne, shi ma ba zai taso ba, na bayan ma ba zai taso ba, za su taso.
To a taka fahimta wannan tsarin kashe ƙasa ne.
Kashe kasa ne. Ya kamata a dinga tunanin cewa duk lokacin, duk abin da aka ce akwai lokaci, idan lokacin ta yi, mutum ya tafi, na bayan shi ya zo.
To a daidai lokaci kuma za mu ja labaran shirin. A madadin shi ambassador Dr. Abba Sharif, wato jakadan wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya kuma mataimakin shugaban ƙungiyar sake gina arewacin Najeriya, ni Hayya Hassan Iyata da na jagoranci filin ke cewa mu yi na lafiya.